Wannan ya ce malamin da Allah ya halatta mutum ya rinka yin ƙasaru har ya gama semester a garin da ba nasu ba inda yake karatu? A'a. An tambayi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin rahimahullah me hukuncin ɗalibi da yake karatu a wata ƙasa da ƙasar da ba tasu ba? Yace ɗalibi lahu hukmul muqim, yana da hukuncin mazaunin gari. Yanzu ɗalibin da ya zo nan biyu ke Bayero ko management ko FCE ko ya baro Lagos ko ya baro Maiduguri ko ya baro Chad ko ya baro ya zo nan shekara 4 zai yi ko shekara 5 yana yi, ya zama ɗan gari. Kullum kana nan, iya hutun bai fi sati 2 ba, wata ɗaya yayi yawa. To shi kuma ka'idar ƙasar, malamai ku riƙe ka'ida ku huta kawai. Ƙasar ba ta da alaƙa da garin ku ko ba garin ku ba. Yawanci malaman fiqh suna cewa garin ku garin ku saboda ai a al'ada garin ku a nan kake a zaune. To amma yayin da lamari ya juya maka kana yawo a duniya ko kana tafiya karatu ko kana tafiya fatauci, to duk garin da wato kake dadewa a cikinsa to nan zaka cika sallah. Ko da garin ku Kano ne, amma kai yawanci a Jos ka fi dadewa saboda shagonka da sana'arka a Jos ne. To kaga in ka zo Kano sai kai ƙasar, tunda ka zo tun sallah ne kawai da yan kwanaki ka tafi. Ko da ku a Kano aka haife ka. Ina fatan kuna fahimta. Da yawa sahabbai sukan tafi Makka, ai kuma a Makka suke, amma su yi ƙasar su dawo saboda ba za su daɗe ba, ko sun je aikin hajji su yi ƙasar ko kuma kaza. Dan haka inda ka ga ka fi dadewa to ka cika sallah, inda baka dadewa kuma shaf shaf ka fita kai ƙasar. Sannan malamai sun yi saɓani, shin me hukuncin ƙasarun nan? Shin ƙasaru sunna ce ko kuma azima ne, dole ne? Wasu suka ce a ƙasaru sunna ce, an kwaɗaitar ne in kai tafiya kawai, in dai mutum ya yi tafiya, daman sallar matafi ita ce ƙasaru. Ne ƙasaru daga taksir ne, ƙasare sallar, rage ta. Haka idan mutum matafiyi ne to sai ya rage sallah. To amma da huɗu ce, an ce kame da ita me biyu. Ba a yin ƙasar wa azahar wa magariba, ba a yin ƙasar wa asubahi. Wani ya taba tambaya na ya ce to ita magariba ya za a kasare ta? Nace ba a yi. Har da asubahi ma ya ce ita ma ba a mata ƙasar, nace ba a yi. Ita ai bai je makaranta ba, bai sani ba. Eh, shi ce wallahi shi ya ɗauka ita ma ana rage wa kwai ɗaya ko magariba ai biyu haka. Ce ba a yi. Da haka salloli guda uku ne ake musu ƙasar ko? La'asar, isha'i, azahar. Masu rakawoyi hudun nan su ake musu ƙasar. To shin dole ne ko sunna ne? Wasu malamai da yawa cikin malaman fiqh sun taɓa kan sunna ne. Ma'ana in an ce sunna, na yi muku bayani, ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tariku. Wanda yayi za a bashi lada, wanda bai yi ba ba za a yi mai hukuma ba. In mun ɗauke shi a matsayin sunna kenan, in mutum yayi tafiya bai yi ƙasar ba, ya cika sallarsa, bai yi kasarun da aka ce yayi ba, to shikenan bai da ladan kasaru, amma kuma Allah bai zai mai azaba dan yayi sallah raka'a huɗu ba, yayi daidai. Wannan kauli da yawa daga cikin malamai sun tafi akan haka. Bayan nan suka ce, wasu malaman suka ce a ƙasar nan dole ce, dole azima ce, ba rukhsa ba ne. Ma'ana ka san rahusa abin da ba dole ba ka ɗauka. Na maka rahusa in za ka zo wurina daga Goron Dutse ka hau a daidai sau, sai ka ce a malam bari da kafa zan zo. Kaga wannan ganin dama ne. To haka wasu malaman suka fassara ƙasar rahusa ce, rahusa ma'ana an maka rukhsa. Wasu kuma suka ce ba rukhsa ba ne, azima, azima dole. Me dalili? Suka ce ai ko a hadisi ma na Bukhari sahihi ai an yi bayani, ai ita sallah da bibbiyu ce. Haka ya zo a riwaya, ita sallah da asalinta me biyu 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 ce. Sai ya ce fa utimmat fil hadari, da aka zo in ana zaman gida sai aka ce a cika ta zama huɗu, amma da an koma tafiya Automatically sallah mai raka'a huɗu ta zama raka'a biyu. Wa uqirrat fi safari. Me wannan hadisin yake nufi ga masu wannan ra'ayin da wannan kaulin? Suka ce yo ai hadisin daman ya ce in an zo zaman gida ne a cika su zama huɗu. Idan mutum yana tafiya fa ta zama biyu. Yaya kana matafiyi zaka je ka canja sallar da take raka'a biyu kame da ita huɗu? Suka ce dole ne, azima ne. Suka ce ga hadisi nan. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Da haka akwai malaman da automatically in sun yi tafiya kawai daman sun san raka'a su azhar ta zama mai biyu. To amma akwai exception, ma'ana akwai mana wato taksis. Shine idan kuma mutum ya bi limami mai cika sallah, to sunna kuma ta tabbatar ka cika sallah. Me yasa haka sahabbai suka yi? Daman su ne suka koya mana addinin. Yaushe matafiyi yake cika sallah? In ya bi jam'i. Amma ko jam'i zai yi a masallaci, in aka tura shi, shi matafiyi yayi biyunsa, ya ce sauran su cika. Saboda me? Saboda shi matafi ne. Su a malamai a wannan ra'ayin suna cewa kawai ai ita sallar tafiya ai kawai dama raka'a biyu ce. To ya zaka zo ka canja abin da Allah ya ajiye shi? Bar magana ke wannan kenan. Amma dai zance mai inganci da wadda malamai jumhur malamai suka tafi akai cewa rahusa ce, in mutum ya ga dama yayi ko in ya ga dama. Kamar azumi ne, idan mutum yana tafiya ai, shin zai yi azumi yana tafiya ko ya sha? An mai rahusa ya sha. Ba za a ce dole dole in mutum ya hau kan hanya yana tafiya ba sai ya zama mai azumi, saboda sahabbai sun ce ana yin tafiya tsakaninmu, wani yana azumi wani baya azumi a cikin tafiya. Da haka mutane 10 za su tafi Lagos ana Ramadan, wani ce kai ni fa shan ruwa zan yi gaji, a yanka min dumame na lafiyayye in ɗiba. Wani kuma ce ni ba na son ramu wannan bayan Ramadan, zan iya jurewa tafiyar jirgi yanzu yaushe zan yi wannan azumi. To kaga suna da zaɓi, duk wanda ya wannan yayi. Ina fatan kuna mai. Sai kuma matsala ta ƙarshe a cikin matsalolin ƙasaru, shin kwana nawa ake yin ƙasaru? Shi ma an yi saɓani. Da yawa malamai sun tafi akan in mutum ya cika kwana huɗu, in dai za ka yi kwana huɗu, to ai ka tashi daga sunan bako. Bako jama'a, ana ce da wani bako ne a shari'a kwana uku. Duk wanda ya zo gidanka ya kwana ɗaya, ya ƙara na biyu, ya yi na uku, washe gari ya cika har zai tsallaka na huɗu, to ya fa zama ɗan gari. Ai shine wani yayi bako a gidansa, kwana ɗaya ya ga bai tafi ba, washe gari bai tafi ba, ga an kawo mai dumame da abincin rana, kwana na uku ma bai tafi ba, na huɗu ya ce kana nan ne ko za ka tafi? Sai ce ina nan. Sai ce ku ɗauko mai farkanya mu tafi gona tare da shi. Ai ƙwarai da gaske. Ya ce ya ne? Ya ce a gona za mu tafi. Ya ce ai ka zama ɗan gari yanzu, in ba ka ba kuma ai na maganar ladan ciyar da bako ai daga kwana uku ne. Shi yasa wasu malamai suka ce, ku haƙuri, fiqhu yana da faɗi da yawa, yana da daɗi. Wasu malamai suka ce da aka ce ka ciyar da bako, ka taimaki bako, har aka ce in baka ciyar da bako ba yana da daman ya fusga ya ci, iya kwana uku ne. Duk bakon da kai ya wuce ma kwana uku, in ka kore shi baka saba Allah ba. Suka ce dan bako yana da sunan bako ne a ina? Kwana uku kawai. Da haka duk wanda ya zauna maka sama da kwana uku to ya zama ɗan gari, sai ku fara fita kasuwa da shi gaskiya, ka ajiye shi a gefen shago yana to jama'a nawa za a siya, ƙwarai ku da gaske ai ya daɗe kuma. Da haka in ka je gidan yar kawai ka je bakunta wata ɗaya wata biyu, a'a ka je ka kama aikin gida yafi, ka wanke musu mota, ka tafi cefane, ka je ka aiki. Amma in bako ne kai kwanta, ka miƙe kafarka, ka ci ka sha, a dole a baka. Wannan shine sunna. To wasu malaman suka ce ai shi mai yin ƙasaru ai an ce yayi ƙasaru ne dan shi bako ne. To kwana nawa ne ake ce da mutum bako? Kwana uku. Yana cika na huɗu to ya cika sallah. Wannan shine ra'ayin malikiya da sauran wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, ai ita shari'a ba bakuntar ta duba ba, abin da ta lura bayan ta duba bakuntan kuma ta duba tafiya, sunan matafi. Yanzu mutumin da ya kwana bakwai ba za a ce da shi matafiyi ba? Matafiyi ne, yana kan hanya, yana jiran wata takarda, yana so ya sayi wani kaya, wani kaya zai zo ba su gama ciniki ba, matafiyi ne, musafir ne. To ma dama kai musafir ne, kana kan wannan Tunani na tafiya, sunanka matafi, dan haka ya halatta kai kasaru iya kwanakin da za ka yi na tafiya. Suka ce ga sahabbai nan an samu sun yi ƙasar wata 3. Akwai waɗanda suka je ruwa ma ya tsare su, sun fi kwana kusan 70, ruwa ne ya zo zai wuce. Inda a ce in kwana 3 bakunta ta ƙare, ai da sa wani aka ce suka yi ta kasaru. Da haka lallai idan mutum sunansa matafiyi to zai yi me? Zai yi kasaru. Ina wanda ya je America, zai shiga Ingila, zai shiga kaza, zai je can ya siyo kaya, zai sati da America, zai tsallaka Dubai yayi kaza, sunanka musafir, ko sati nawa za ka yi kai ta yin kasaru. Allahumma illa in kana sha'awar samun ladan jam'i, to sai ka haƙura da kasarun ka je ka tabbin jam'i. Amma in kai dai za ka yi sallah, to sai ka yi sallah ta kasaru. To don haka ɗalibi mai karatu a jami'a, ɗalibi mai karatu a kwaleji, shi wannan cika sallah zai yi, ba zai ƙasar ba. Ana samun ɗalibai suna yin kuskure, sai mutum ya zo jami'a kullum baya fita jam'i, wai shi raka'a biyu yake shi shi kadai. Malamai sun saba wannan ra'ayi naka ba daidai ba ne.